Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka daga wannan gidan talabijin na Al'ansar TV. Ni ne naku mai gabatarwa Nur Muhammad Malik. A cikin wannan shiri namu a yau na tambayoyi akan azumi da amsoshinsu tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Idris Yunus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi San da zuwa malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah.
Gajiya ibada?
To, mun yi wa Allah godiya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Kamar yadda kuka sani, tambayoyi akan azumi da amsoshinsu program ne wanda muke yi domin al'umma wanda suke da tambaya akan hukunce-hukunce na azumi da kuma abin da ya kamata su sani na ibada wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma kowane musulmi akan azumi. Muna tare da babban malaminmu wanda za ku iya turo tambayoyinku a namban da ke nunawa a akwatin talabijin ɗinku domin malam ya samu ya amsa muku insha Allah. Kafin mu fara insha Allah za mu ba malam lokaci ya ɗan yi mana bayani, takaitaccen bayani akan shi Ramadan da kuma abin da ya kamata kowane mu'mini ko musulmi ya sani game da wannan wata mai albarka da kuma ibadan da ake ciki insha Allah. Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Na farko dai Ramadan wata ne daga cikin watanni na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dama su watanni na shari'a na addini guda 12 ne, kuma su ne suka samar da shekara. Kuma a ciki akwai watannin harami guda huɗu, wanda in aka rasa irin wannan ƙidaya to sai a ce ba addini ake ƙayyimi ba. Amma addinin ƙayyim shine a samu watanni 12, kuma akwai arba'atul hurum a ciki, watannin harami guda uku mutawaliyatin suna bibiyan juna, sannan kuma guda ɗaya a ware wanda shine muke kira wata na Rajab. To idan mutum ya duba Ramadana zai ga shine wata na tara a cikin wannan watannin. Aƙalla dai shi wata ne tilo, shi ma za mu ce da ku ba shi da ɗan uwa. Dan muka ce wata ne na 10 sai mu ce to kaga yana da ƴan uwa kenan, za ka iya raba shi guda biyu. To shi wannan wata na Ramadana wata ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware ya sauka da Alƙur'ani a cikinsa bil kulliya, kamar da aka ce wannan ita ce watan, kuma shine watan da aka fara saukowa da manzon Allah wahayi a ciki. Ina kallon ya ishi mutum ya fahimci me Ramadana idan mutum ya san me ake kira Alƙur'ani. Domin Ƙur'ani kalmomi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ita kuma kalmar Allah siffarsa ce. Ita kuma siffar Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda ya siffanta da ita in ba shi din ba. Ko kuma sai kasance a cikin wannan shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. To kuma sai Allah ya kira ta wani shiriya ne ga mutane, kan nan kuma mu al'umma nan sai aka keɓance mu da ita. Duk da sauran al'ummu sun yi azumi, amma ba mu samu tarihin cewa an ba su wata Ramadana ba. To amma wannan kaga wani abin alheri ne da Allah Ubangiji ya keɓance al'ummar musulmi da ita, shine al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan akwai romo sosai da watan yake da shi, dan babu wani watan da ya kai shi romo a duniya. Dukkanin watanni da ɗan adam ya sani ba su kai daraja na watan Ramadana ba. Kuma a cikin watan Ramadana ɗin kuma akwai daren da ya fi kowane dare. Akwai kuma darurrukan da suka fi kowane darurruka. Akwai goman ƙarshe na watan Ramadana, babu darurrukan da suka kai shi a duniya. Kannan akwai kuma daren Lailatul Qadari wanda ibada a ciki ya fi watanni guda 1000. To ba cewa aka yi daidai yake da wata 1000 ba, ya fi watanni guda 1000, ta yiwu ma ya ninka ta ko kuma wani abin da ya kama da haka. To wannan ina kallon ya ishi mutum komai. Ga kuma wasu abubuwa da Allah ya ware a wannan wata na gafarta zunubai, ‘yanta mutane daga wutar jahannama, mudha'afa na ayyuka na alheri, kannan takfirin zunubi, kankarewa mutane zunubai, kannan kuma gashi kuma a kame shaiɗan. Shaiɗan yana da dama sosai wanda Allah ya bashi don ya zama jarabawa ga al'umma, wanda suka bi shi su yi wuta, wanda suka masa tawaye kuma su shiga aljanna. To amma kuma sai aka ba da dama ya zama cikin wannan watan na Ramadana Allah ya ce wa sulsilatu shayatin, to su kuma shaidanu sai aka sanya su cikin sarƙa don a ba ɗan adam dama ya shiga aljanna.
Wannan kaga dama ce sosai da muka duba wata Ramadana. Kan nan shi yasa a cikinta ana yin azumi don buƙatar ɗan adam nashi, domin ba Allah ba ne yake da buƙatar azuminka, duk da Allah ya ce azumin nashi ne. To amma in ma baka yi ba, Allah ba wani abin da zai rage shi da shi. Wannan buƙatar ka ce, kai zaka samu lafiya, kai zaka samu ɗaukaka, kai kuma zaka shiga aljanna, kai kuma buƙatunka za su biya. Kaga akwai azumi a ciki, amma ba azumi kaɗai ba, sannan kuma akwai kyauta, ita ce ta biyu a cikin watan Ramadana bayan azumi. Mutane sukan kalli kamar salloli ne na biyu, amma kyauta ce ta biyu. Dan an ce manzo Allah shine ajwadun nas, aka ce wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Kaga duk mutanen duniya babu wanda ya kai manzon Allah kyauta. Sannan kyautar manzon Allah a watan Ramadana kuma takan ninninka kanta ne, kenan ta fi yawa. Kuma kyautar manzon Allah suka ce karihil mursala, za ka ga kamar wata iska ce wacce aka turo ta ga mutane, babu wanda zai ce bai samu ba. To amma kuma idan Ramadana ta yi, manzon Allah na kyautata, yana kawar, yana ƙara ƙaimi wajen yin kyautar manzo, wajen yin kyauta. Da a kyautar manzo Allah, manzo Allah ba a taɓa tambayar sa abu ya ce a'a ba. Wannan wata irin, mu ce da ku wata irin ɗabi'a ce tashi wanda zai wahala a samu wani mutum irinsa. A ce dai a tambaye abu ce ba a taɓa tambayar ka abu ka ce a'a ba. Manzo Allah hakan ba ta faruwa gare shi ba. Ina kallon wayannan ya ishi ma mutum ya fahimci menene muke magana akan shi wata na Ramadana.
Masha Allah, jazakallahu khair ya Sheikh. Kamar yadda dai kuke sauraro a wannan shiri namu na tambayoyi akan azumi, malam ya mana cikakken bayani ko takaitaccen bayani akan shi wannan wata na Ramadana, albarkatu da falala da abin da duk ya kumsa a cikin wannan wata da kowane mu'mini ya kamata ya sani, kuma kowane mu'mini ya kamata ya samu wannan garaɓasa da romo da ke cikin wannan wata. To insha Allah Sheikh, za mu je ga tambayoyi da masu kallon mu suka aiko da shi. Wannan ta ce, wani lokaci mutum ya kamata ya daina sahur?
To wannan tambaya ce da kusan kullum ana yin ta, sai a ce wani lokaci ya kamata a daina sahur. To bari in yi ƙari akan tambayar, wanda Allah zai ɗan ba mutane amfani su fahimci shi sahur da buɗe baki suna da bambanci. Ita buɗe baki babu abin da ake so shine da lokaci yayi kai. Ita kuma sahur wato so ake sai an ƙure. Kenan sahur ƙure lokaci ake so a yi, shi kuma buɗe baki so ake a gaggauta. Shi zaka ce al'umma ba za su gushe cikin alheri ba muddin suna gaggauta buɗe baki kuma su jinkirta sahur. Shi sahur jinkirta shi a nan alherin sa yake a ciki. Da haka wani lokaci ya kamata a daina sahur? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine in an ji kiran sallah sai a daina, domin a ba ɗan adam dama ya ci abinci, ya samu nutsuwa, kuma hankalinsa ya kwanta. Kada ya zo yana azumi kuma yana wasu tunani, kuma ya samu wata kuwa mai ƙarfi da za ta taimaka masa wajen wannan azumin. Wannan wani abu ne wanda yake mai zaman kansa. Da haka za mu ce ku lokacin daina sahur in an kira sallah. In aka kira wannan sallah ta biyu kenan, wanda ake kira ga waɗanda suke kiran sallah ta biyu, da ta ji wannan kiran sallah sai ya aje wannan sahur ɗin. Duk da ya tabbata cikin hadisi ingantacce, idan kuma mutum na da wani abin sha da yake hannunsa ko ya ji kiran sallah, to sai ya maza ya shanye, kan nan sai ya aje. Amma dai sahur an fi so a kai shi makura domin ɗan adam ya samu sauƙi. Sai dai wasu suna kallon yana da kyau a mutum ya kai tudun na tsira, shine ya zama cewa bari ya tsaye da sahur ɗinsa kada a ce an samu kurakurai. To amma dai abin da manzon Allah ya nuna mana shine sahur ƙurewa ake. Da haka a ƙure sahur ɗin, a ci abinci, a more, a jira mai kiran sallah a kira sallah.
Masha Allah. Mai tambaya na biyu ce, in mace ta yi family planning da ake yi, bayan haihuwa ta yi family planning ɗin, sai daga baya sai jini yanke mata, ya ci gaba da zuba har wajen wata 9 ko fiye da haka. Wannan ta ce to ya za ta yi da maganan ibada da kuma maganan aure, tunda wannan jini yana zuwa, kuma za ta iya bambanta wannan jini da kuma jinin haila da mata suke yi?
To mace da ta yi family planning kan nan kuma sai gashi jini ya ɓarke, kuma take bayani jinin ya ɓarke har wata 9. Babu wani jini na al'ada wanda ya kai wata 9. Mafi ƙoƙuwar jini wanda shari'a ta ɗauke shi a matsayin jini na al'ada shine damin nifas, wanda shi kuma baya wuce watanni guda 2.
Kenan kwana 60. Daga lokacin da ya haura wannan kuma an shiga lokaci na istihada. To daga lokacin da aka samu jini ya wuce wannan wato tsari na al'ada, to yanzu ba za a kira shi jinin al'ada ba, sai dai a koma a ce wannan jini ne na istihada. To yanzu wannan yanayin matar za ta koma ta kalli kanta a matsayin mustahada ce, duk da cewar ita ta jawo, wala Allah ta yi family planning ne kuma sai aka samu matsala. To amma ita kuma shari'a ba ta duba me ya jawo abu. Akwai abin da ake kira la yalzimu min iqa'i sabab an-nazar ila musabbabat. Wala Allah ga abubuwan da ya faru kuma ga abin da ya faru din, amma dai sai a dubi cewar wato yanzu dai ta zama jini na zuwa a kowane lokaci. Shi kuma idan jini ya barke, to kuma sai a koma kan shari'a. Akwai hanyoyi da dama da ake komawa a bi ta duba al'adarta wanda yake, tunda wannan ba damin nifasi ba ne, tunda ba haihuwa aka yi ba. Inda haihuwa aka yi sai mu ce damin nifasi ne, amma ba haihuwa aka yi ba. To yanzu dole sai dai hukuncin ya koma hukuncin jini na haila ko kuma istihada. Idan kuma ya zama istihada, tunda ba haila ba ne, ya wuce lokaci, to kuma sai a ci gaba da awo, a duba a gani ana iya tamyizin damu din ta inda za a iya bambance wannan jinin da wancan jinin, ko kuma za ta iya koma zuwa ga al'adarta idan tana masaniya akan al'ada. Idan ba ta san komai kan al'adarta ba kuma, to shikenan kuma sai ta fara yin wato kirdado na kowace mace. Shine kawai ta duba duk wata in yayi, sai ta ɗauki kwanaki guda 6 ko kwanaki guda 7, ta ce wannan shine lokacin al'adarta, tunda jinin ya kai wata 9. Kaga kenan a kowane lokaci ana samun jini kenan. Na biyu, idan kuma tana iya tamyizin dam, ta iya bambance wannan jinin da wannan jinin. Shi kuma tamyizi, bambance jini, ba ana nufin kawai da launi ba. Za a iya bambance shi da launi, za a iya bambance shi da kaurin jinin ko rashin kaurinsa, za a iya bambance shi da ƙanshinsa ko warinsa, za a iya bambance shi da yanayin fitarsa. Ta yiwu a lura lokacin da jinin yake fita, sai a ga cikin kwanaki guda 3 ko 4 yakan fita da zafi, sauran lokacin kuma baya zafi. Sai a kaddara waɗannan kwanaki guda 3 to su ne lokacin hailarta. To kaga kenan za a iya tamyizi. Wani kuma yana kan iya fita a matsayinsa na baki kirin, sai a gane wannan kuma sai ya fita jaja jaja, sai a koma wancan hadisin na Aisha, idza kana damul haid damul aswad, sai a ce yu'raf. Yanzu idan jinin ya zama baki ne, to sai a gane wannan na haila ne. To wannan shi za ta koma a matsayinta na mai haila, kawai za ta dubi hukuncin har Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙi. Kuma ana ba ta shawara ta tafi asibiti domin a duba ta. Shi jini na istihada cuta ce, ba wai wani abu ba ne wanda yake na al'ada ne, da haka za a yi magani domin a samu waraka, wallahu a'lam.
To ya malam, maganin ibada za ta inga ibadan kenan?
Ita ibada, duk macen da take jini na istihada, daga lokacin da aka ware lokacin haila a ciki, shi kaɗai ne ba za a yi wa'annan ibadun da ba a yi a cikin haila ba. Shi ne ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, kuma mijinta ba zai sadu da ita ba. Amma idan aka ware wa'annan lokacin haila, sauran lokacin za ta yi azumi a cikinsa, kamar da kowace mace take yin azumi. Kan nan mijinta zai zo mata in ana kallon hakan yayi, domin wasu suna kallon a haƙura kada mijin ya zo, wasu kuma suna kallon a'a, tun da dai lokacin ya yi tsawo mijin ya zo mata kada a samu wata matsala. Da haka miji zai iya zo mata ya sadu da ita a waɗannan kwanukan da ba na haila ba. Eh, a cikin irin lissafin da aka yi, ko wanda ta lissafa a karan kanta tunda ba ta san lokacin ta ba, ko kuma ta koma zuwa ga al'adarta, ta san cewa duk wata 12 ga wata zuwa 17 da wata shine lokacin hailarta. Yanzu ba ta iya tamyizi na jinin ta kowace irin hanya, to sai ta koma kan al'adarta, sai ta zo ta ɗauke shi a matsayin shine lokacin haila. Idan wannan lokacin ya wuce, za ta yi azumi, za ta yi sallah, mijinta zai sadu da ita. Kan nan azummukan da ba ta yi a wancan lokutan ba, ita kuma za ta rama su kamar inda shari'a ta tanada.
Masha Allah. Allah ya ƙara ma malam ilimi da kuma imani. A wannan mai tambaya ce, yaya azumin macen da ta wuni da azumi, saura lokaci kaɗan a yi buɗe baki, sai kuma ta ga jinin al'ada ya zo mata?
Shikenan, tana da lada amma ba ta da azumi. Wannan shine ya ta lura, ta samu lada amma wannan azumin babu shi. To shi ta bari sai bayan azumi za ta rama wannan azumi a matsayin guda ɗaya. Kuma mata ya kamata su lura, wato rashin yin azumin su na haila in suna haila ita kanta ibada ce. Wannan ita mace ta sa, da haka wani abu ne take da shi wanda shi namiji bai da ita. Domin ita an ɗauke mata azumi ne duk da tana ƙauna.
To kuma sai shari'a ta ce ba za ta yi ba. To kaga wannan wani irin ni'ima ce da Allah ya mata. Wani sauƙi ne amma ba ta jin daɗinsa. Amma kuma an mata sauƙi amma ba ta jin daɗinsa. To tana da wani lada na musamman a kai. To haka daga lokacin da mace ta ɗauki azumi, sai ana gab da rana ta faɗi, sai kuma al'adar ta zo. To shi kenan tana da lada mai yawa na wannan azumi, amma ba ta da wannan azumi. Da haka za ta bari sai bayan azumi, fa'idatu min ayyamin ukhra, kamar inda shari'a ta tanada.
Masha Allah. To wannan ta ce ko kuma tana shan ruwa, tana cikin shan ruwan gashi an kira sallah ko kuma rana ya faɗi, tana shan ruwan. Bata gama shan ruwan ba kuma sai jinin ya zo mata.
Eh, to ai abin da yake faruwa shine azumi na karewa ne ba da shan ruwa ba. Azumi karewa idan lokacin karewar su ne. Manzala ke cewa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Shi azumi ba a buƙatar ka sha ruwa dan ya ƙare. Idan lokacin karewar sa yayi yayi. Shi yasa idan mutum ya ce bari ya ƙara yawan azumi na kwanaki, na awuka, misali a ce mutum ya ce to yanzu tun da ƙarfe 7 ake shan ruwa, bari in kai nawa 9, wannan taran da ya ba azumi yake ba. Manzala ke cewa idan dare ya fuskanto daga nan, yini ya ba da baya, to mai azumi azumin sa ya ƙare. To kenan ba wai shan ruwan ba, in dai lokacin azumi ya ƙare ko bata sha ruwa ba, sai hailan ya taho a wannan lokacin, wannan azumin ta same shi. Da haka bai da alaƙa da ta sha ruwa ko kar ta sha ruwa ƙarewarsa. Da haka lokacin da azumi ya ƙare ya ƙare, za ta iya shan ruwa daga baya. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Wannan ce mace mai ciki wanda ba za ta iya azumi ba, yaya ciyarwar ta yake?
To ni bana ba da shawara cewa, saboda akwai sabanin malamai. Alhamil wal murdi'i, hadisi ne na Anas ibn Malik al-Ansari kamar da yake cewar inna Allah wada'a lil musafir as-sawm wa shatara salah wa amil hamil wal murdi'i as-sawm, cewar Allah ya ɗauke wa matafiyi azumi da kuma rabin sallah, ya kuma ɗauke wa mace mai ciki da mai shayarwa sallah. Akwai maganganun malamai sosai a kai. Ba na so a ba mutum fatawa ta inda kuma kullum hankalinsa ba zai kwanta. An ba shi fatawa ya aikata, shekara mai zuwa ma ya kuma tambaya. Wata ya rinka tambaya kenan. Da haka min babul aula mace mai ciki wacce ciki ne yasa ba ta yi azumi ba, ta bari bayan azumi in ta samu lokaci ta rama. Wannan ya fi kwanciyar hankali gare ta, kuma shi zai sa ta fita daga dukkanin wasu irin wato an yi kaza ko ba a yi kaza ba. Domin duk fatawar da aka bata, in fa ba wannan azumin ta yi ba, hankalinta ba zai kwanta ba. Ita kuma shari'a ana duba abin da yake shine ahwa, wanda za mu ce an hau tudun mun tsira, ba shi ne tarama. In Allah ya kai ta bayan azumi ta samu lokaci sai ta rama. Idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai bata lokacin rama ba, to shi kuma Allah shi ne bai bata lokaci ba, ba zai tuhume ta akan abin da bai mallaka mata ba. Wallahu a'lam. Shi kuma ciyarwar da ake magana akai, wato babu laifi, ka san ba ma kushe ciyarwa. Idan ta ciyar fa ni'ima, amma me za ta ciyar? An ce mudu ne na annabi akan kowace rana ne. In dai aka zo bayani kan ciyarwa, shi ne aka ba da mudun nabi akan kowace rana da bata yi azumin ba, ga wanda yake mabukaci ne, shine miskini ko kuma wanda yake fakiri, sai ta ba da mudun nabi na abinci lokacin da aka sha ruwa. Wannan haka shine ciyarwar take. Amma ga matsalar mai ciyarwa mai ciki, ta yi haƙuri bayan azumi ta rama.
Masha Allah. Kuna bibiyon mu, kuna jin tattaunawa da kuma amsoshi da malam yake badawa kan waɗannan tambayoyi akan azumi. Kada mu manta mu turo da tambayoyinmu a wannan namba da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku domin malam ya samu ya amsa muku. Malam, mai tambaya na gaba ya ce, mutum ne wanda yake azumi a cikin watan Ramadan da rana, sai yi wasa da gabansa har ya yi inzali, ya fito da maniyyi kenan, yaya azuminsa yake kuma menene hukuncin wannan mutumin?
To Allah ya sauƙi, amma kamar mutum ma kamar bai san ma yana yin azumi ba. Ya kamata na farko dai shi wannan mutum ma ya san azumi yake yi, ba wasa yake yi ba. Domin daga cikin abin da ya sa aka sunnanta azumi shine takan hana mutum sha'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Abdullahi bin Abbas ya nuna mana cewa idan mutum ya samu dama da kuma dukiyar da zai aure, ya aure. Idan ya rasa, to fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija, ya rinka yin azumi domin wannan zai zama masa kariya. To kuma sai aka waye gari mutum kuma yana azumin yana kuma wasa da Azzakarinsa kamar ya kasa gane me ake kira azumi. Wato azumi za mu ce da ku wani abu ne rauhani wanda ɗan adam yana da alaƙa da ruhi na ɗan adam, wanda aiki ne kake yi na ruhi. Shi yasa manzo Allah yake cewa man lan yada a qaulan zur wal jahlu wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi ay yada ta'amu wa sharaba. Duk mutumin da ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar jahilci ba da aiki jahilci, Allah ba ruwan ma da ya bar cin abincin. To kenan shi azumi wani irin yanayi ne na ka tattarar da kanka, ka miƙa shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kai kuma abin da ya dace. Yadda ka danne baka ci abinci ba, ai haka za ka danne zuciyarka baka yi jima'i ba. Ɗabi'a ta ɗan adam ma jima'i ta fi ba mutum sha'awa idan gari na ɗan sanyi, maybe lokacin da dare yayi, lokacin kuma da aka samu wayannan abubuwa, to ɗan adam sai ya jima'i. To shi kuma azumi da kuke ta kallon sa yana buƙatar irin wayannan abibaɗe ka kau da kai gabarin su, ka zan mutumin kirki, ka yawaita yin sallar ka. Shi yasa manzon ke cewa idan kana yawmu sawma ahadukum, aka ce fala yarfas wala yaskhab, sai aka hana shi ma daga murya da hayaniya, sai aka hana shi batsa, sai aka hana shi ayyuka na banza, saboda shi ne azumi. To amma kuma ga wannan yayi wasa da azzakarinsa kuma har yayi inzali. Kaga malamanmu na malikiya sun ce bai da azumi. A malamanmu na malikiya suka ce bai da azumi. Kuma su malikiya za ku tarar sukan karkata ne akan abin da ya danganci tarbiyya. In dai ba Ibn Hazm ba da kuma zahirawa wanda suke kallon azumin su na nan ba abin da ya same shi, domin suka ce abin da ya aikata la yusamma jima'a, amma dai yayi wa azumin sa rauni. Amma dai a malikiya wanda kusan duk da ke ƙasar nan a ita muke yi, kuma tana ba mu sha'awa saboda takan yi mana iyaka kan abubuwa da yawa, sai suka ce bai da azumi. Amma ni abin da zan ce shi ne gaskiya ya samu matsala, domin a ce kana azumi kana kuma wasa da azzakaranka, to ya mutum yake? An gane? Duk da cewa ɗabi'a ta mutane daban ne, wani ƙarfinsa na jima'i da ko zamanin manzon Allah ko wanda yake afka matarsa cikin azumi da rana kuma ya zo gurin manzon Allah ya ce shi yayi, aka ce ko zai yi azumi sai ya ce shi baya iya. Za ka iya ci da miskinai? Ya ce duk garin Madina babu wanda ya kai shi buƙatar wannan, shi ne miskini. Aka ma ba shi ƙwaryar abinci na dabino, aka ce je ya kai wa wani, ya ce wanda ya fi shi talauci, ya ce to babu wanda ya fi shi talauci, da haka in ma kyautar ce shi za a ba, kuma aka ba shi, ya tafiyarsa ya tafi. To amma dai ala ayyi halin zan ce azumin wannan mutumin gaskiya ya samu matsala sosai, amma ya yi haƙuri bayan azumi ya rama.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan mai tambaya yake cewa shi ne ya ji ciwo ne ko ya accident ne har jini ya fita daga cikin jikinsa, jini mai yawa, kuma a cikin yana azumi, ya azumin sa yake?
Azumin sa na nan. Fitar jini daga cikin jiki baya cikin abubuwan da suke karya azumi. Sai dai idan jinin ya fita da yawa, ya zan in ba a ci abinci ba zai masa illa, ci gaba da azumin kuma ya zama illa gare shi, kuma ya zama abin da shari'a ba za ta so ba. Misali mutum zai iya zubar da jini da dama wanda sai an sa masa jini shi ma a jiki, sai kuma an ba shi abinci ya ci domin ya rayu. To in ɗan adam ya kai irin wannan matsayi, to sai aji azuminsa sai ya sha ruwa. In ya ce kuma sai ya yi azumin, kuma aka tabbatar yin azumin zai iya salwantar da ransa, to kuma ya shiga cikin wani yanayi na shari'a wanda ita shari'a ba ta son yin haka. To sai mu ce da kai, amma dai mujarradin fitar jini daga ciki ba a karya azumi. In dai da ƙarfinsa da lafiyarsa, azuminsa na nan lafiya ba.
To, masha Allah. Wannan mai tambaya ta ce, malam, akwai alluran da ake ma masu asma. Wani lokaci ta ce alluran yana da ƙarfi, idan aka mata har tana kaman iya fita daga hayyacinta na ɗan lokaci. Ta ce yaya azumin ta yake idan aka mata wannan alluran?
Aka yi mata allura a wani lokaci?
Eh, da rana.
Wannan shi ne aka mata allura da rana.
Eh, a lokacin
A lokacin tunda kuma ga yanayinta. Kuma asaman nan gwamnati cuta da zai da wahala a warke. Haka ake ta rayuwa da shi. Wannan babu komai. Azumin ta na nan, ba abin da ya samu azumin ta.
Masha Allah. To, wannan mai tambaya yake cewa, shin malam, mai azumi zai iya sumbantar matansa ko kuma ya rungume ta a lokacin da yake azumi da rana?
Ita ma Aisha ta ce karku. Ta ce manzon Allah na yi, amma walakin da ku amlaka kulli irbi. Kaga ita kanta shawararta, na kuma san yafi shawararta. Idan matan manzala ta ce kar ku yi, ni kuma in ce ku yi, kaga ai ban kyauta ba.
Da haka ita da tafi kowa sanin manzon Allah, tafi kuma kowa sanin addini fiye da mu da muke zaune a gurin nan da kuma masu sauraro, ta ce kada ku yi. Da haka wanda yake azumi kada ya sumbaci matarsa, kuma kada ya rungume ta, domin wani abu zai iya faruwa. Namiji da mace haɗuwarsa akwai illa idan dai ba Allah ba ne ya kare.
Alhamdulillah, masu sauraro, kuna jin tattaunawan da muke yi tsakaninmu da malam a kan wannan program da muke yi akan tambayoyi akan azumi da kuma amsoshin da malam yake badawa. Allah ya saka mana da alkhairi. Kamar yadda muke ƙara tuna muku, wannan lambobin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku, wannan lambar ne za ku inga turo da tambayoyinku domin malam ya samu ya amsa muku. Wannan malam mai tambayar ta ce, shin mai azumi zai iya yin faɗa yana azumi, ko aka takale shi ko kuma wani abu ya kawo haka, zai iya yin faɗa ko yaƙi ko wani abu, shi mai azumi zai iya yi?
Eto, in aka yi maganar yaƙi wani abu ne mai zaman kansa, tun da ita kanta yaƙin Badar a cikin azumi aka yi shi. Shi wannan yaƙi yana da zamansa daban, wanda ita kuma gwamnati ce take shiryawa domin kare kai ko kuma samar da wani mafita ga al'umma. Gwamnati kenan, ba wai mutane ba. Na biyu, faɗa na mai azumi da kai da wani kuna dake-dake ko ku yi zage-zage, ita shari'a ai ta yi bayani a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa idan mutum yana azumi, idan mutum na azumi sai kuma wani mutum ya neme shi da wata fitina, ya nemi ci da tashin hankali, ya ce falyaqul inni imru'un sa'im, ni ina azumi. Idan ko an faɗa maka ka ce ni ina azumi, kenan ya nuna maka cewa mai azumi ba ya faɗa. Kuma a kowannen jarabawa, musamman kana tukin mota yanzu, za a ga kana azumi na ta ɓata maka rai. Wani ma haka kawai zai maka dakuwa, wani ya maka kaza, domin a jarrabe ka. Ai ta kanta azumin akwai jarabawa a ciki, aka za ka iya haƙurin ko ba za ka yi haƙuri ba. Da haka mutumin da yake da azumi har ya faɗa, to kamar bai fahimci me ake kira azumi ba. Shi azumi ai ba a faɗa, ba a zage-zage, ba a cin naman wani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in suna azumi ko ma suke su zama su cikin masallaci tun farko har ƙarshe, sai lokacin da za a sha ruwa sai su fita. Domin me suke cewa? Suka ce na hafazu saumana wala na ba ahadin, bari mu ba azumin mu kariya, kada a ce mun ci naman wani. To kenan duk mutumin da yake da azumi, bakinsa na azumi, hannunsa na azumi, idanuwansa na azumi, kunnuwansa na azumi, duk wani abin da zai zan ya saba Allah, azumi ba a so a yi. Shi yasa kamata a ce mutum ya yi azumi ya sha ruwa, shi kanshi in ya kalli kansa zai ce tabbas ni na zama cikakken musulmi, saboda ya iya kaucewa duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, ya fi ƙarfin zuciyarsa a wannan lokacin. Duk da zuciya da amaratun bisu, amma ya ƙoƙari ya kauce mata, da haka ya zama mai cikakken azumi. Da haka mutumin da yake azumi yake faɗa, gaskiya bai fahimci me ake kira azumi ba. Ya ɗauki azumi cin abinci ne kawai ba a yi da shan abin sha da jima'i, shi ma wannan na ciki, kuma manzon Allah ya magana a kai. Da haka ya yi abin da bai dace ba. Manzon Allah ya faɗi wata magana sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wanda ya azumi ladansa azumin ya sha yunwa kawai. Ina tsoron kada ya zama irinsu, ya zama ya yi azumi amma yunwa kawai ya sha, shine kuma ladansa ya ci yunwa. Kamar inda aka ce sallah ma wani zai sallah kawai ladan da ya samu a sallah shine kawai ya jima a tsaye, amma ladan na azumi bai samu komai a ciki.
Bai da komai kenan.
Bai da komai. To da haka a ce mutum ya yi azumi a ce bai da komai a wurin Allah, kaga an samu matsala. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ladan azumi shi yake bayarwa, kuma ba zai faɗa mutane me zai bayar ba, baka isa ka sani ba, domin azumin nashi ne kuma shi yake bayarwa. Kuma a ce yanzu kai azumin baka da komai, to mutum ya faɗa zai iya rasa komai a azuminsa. A yi haƙuri.
Insha Allah. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara malam ilimi da tsoron Allah da imani. Insha Allah a nan lokaci yana ɗaga mana hannu, a nan za mu tsaya. Insha Allah a mu na gaba za mu ci gaba da amsa tambayoyinku kamar wanda suka aiko mana da ba amsa, malam bai samu amsa tambayoyinsu ba a yau. Insha Allah a goben Allah ya yarda, ko a cikin wani ranaku dai da a cikin wannan program, insha Allah za mu samu mu amsa wannan tambayoyi.
Ku ci gaba da bin wannan shiri namu na tambayoyi akan azumi tare da Sheikh Idris Yunus a nan tashar Al-Ansar TV. Ku turo tambayoyinku a wannan lambar da kuke gani akan akwatin talabijin ɗinku domin malam ya samu ya amsa. Insha Allahu a nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.